يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة دلالة، كل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Asabar, 10 ga watan 1, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 5 ga watan 7, miladiya ta aiwa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi Sifatul Mu'minati Sadiqa, wanda Nawal binti Abdullah ta rubuta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi gafarta mata da iyayenta baki ɗaya, wanda ta kawo mana siffofin mace mumina mai gaskiya, wanda mun tsaya kan siffofi na uku. Insha Allah da mu tashi siffa na huɗu. Malam ta ce rabi'an, siffa na huɗu: المؤمنة الصادقة هي التي تحرص على طاعة زوجها. Mumina mai gaskiya, mai faɗin gaskiya, ita ce wanda a kullum tana iya bakin ƙoƙarinta wajen biyayya wa mijinta. Wannan daga cikin siffofin alamar mace mumina. In mijinta ya ce ta yi, za ta yi. In ya hana ta, za ta hannu. Amma daga lokacin da a matsayinki na mata musulma mai imani, mijinki ya ce ki, kika ƙi, ya ce ki bari, kika ƙi bari, wannan baya daga cikin siffofin mace ta gari. Ko musamman a wannan lokaci ana samun damuwoyi da yawa a gurin mata. Aka ce mata ta yi, ta ƙi. Ko mafi yawa rashin fahimtar menene sanin hakkin mijinta a kanta. Yana daga cikin hakkin miji akan matarsa ita ce masa biyayya, matukan abin da ya umarce ta ba saban Allah ba ne. In saban Allah ne, ba za ta yi masa biyayya ba. Ai mun karanta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai mace da mijinta ya ce mata zai yi tafiya, kar ta fita ko ina, har baban ta kwanta rashin lafiya, har ya rasu ba da fita ba. A sanadin wannan da mijinta ya dawo ta faɗa masa, ya umarce da ta je, Allah ya gafarta mata, da ita da babanta da ya rasu da mijinta. A kullum yawanci abin da ya sa muke kawo irin wayannan kison, saboda yawanci matan musulmi a yau bin umarnin miji ya yi ƙaranci a gurin mata. Da aka ce mata ta yi, ta ƙi, musamman ma in tana ganin baka da abin hannu, bi ma'ana baka da arziki, sai ta ɗauke ka ba matsayin komai ba. In ka ga za ta ganka da mutunci, to kana da arziki, da in ta maka tawaye za ka yi waje da ita, to sai ta yi maka biyayya ko ba don Allah ba. Amma kaga wani take son mijinta, take masa biyayya tsakani da Allah, a yau ya yi ƙaranci. In ka tana maka biyayya, to tana cutan ka ne dai. Shinkafa mudu ɗaya dai isa da ce a kawo mudu ɗaya da rabi, ta rage rabin mudu. Ga azaban yin adashi, duk yanda da a yi sai an yi adashi, ko kame kame ne sai an yi adashi.
Kuma adashen ka rasa me ake yi da shi. Kuma shinkafa gwangwani ɗaya in kin sata, ranar tashi alkiyama ba sai kin kawo shi. A rannan kuma Allah zai tambaye ki, kuma halin da ya ɗiba ɗin shi zai yi bayani. Ce ranar kaza ga watan kaza an ɗibi shinkafa gwangwani ɗaya da ya zama gwangwani kaza, an sayar an sa a adashe. A lokacin ma ke kin manta, ba ki tsoron wannan tozarci a ranar da akwai halitta tun daga na farko har zuwa na ƙarshe, Allah ya titse ki ya tambaye ki. Don haka a matsayinki na mata mumina, raina mai gidanki baya daga cikin ɗabi'an mata ta gari. Duk halin da ya shiga ciki a matsayinsa na mai gidan ki, to dole a samu akwai mutuntawa, akwai sanin ya kamata. Ko da cokali ne wanda mai gida ke amfani da shi, to ko mamanki ne ta zo, karki bata abinci da wannan cokalin. Kwanin da mai gida ke cin abinci, kar a sa ma kowa, wannan na mai gida ne, domin shi ne ogan kwata-kwata a gidan. In baya nan gidan ya ruguje, in kuma yana nan gidan yana tsaye. Ko shimfiɗi ne, ko babanki ne zo, shimfiɗin da mijinki yake zama a kai bai halasta ya zauna a kai ba, saboda wannan na mai gidanki ne. Ya kamata mu rinka fahimtar wannan. Amma mu duba mu ga wani rashin tarbiyyar da muke da shi, daga mace ne ta sa takalmin mijinta, in an samu rafi tsararriyan ma wanda mijinta za ta sa. Wai kuma cikin al'ummar musulmi ake irin wannan. Sannan kuma muna ji muna gani ƴaƴayenmu suna amfani da abubuwan masu gidajen ku. Daga takalmi ne na mai gida, yaro yana amfani shi, kina gani a matsayinki na uwa ba za ki hana shi ba. Kofin da mai gida ke shan ruwa shine ɗa zai sha ruwa da shi, kuma kina gani ba za ki hana shi. Wannan kuskure ne, wannan ba tarbiyya na gari ba ne. Sai a ga wasu wanda ba mu ba wallahi suna da wannan tsarin, wasu wanda ba mu suna da wannan tsarin. Kuma duk wannan matsaloli da ya lalace daga gurin ku da iyaye mata, domin tarbiyyar yaro yana nan a gurin uwarsa ce mahaifiya, domin zaman da take yi da shi ya fi zaman da mahaifinsa yake yi da shi. In yaro ya lalace, to ana ba da guduma wanda lalacewan 70 da wani abu a cikin 100 daga mahaifiyar shi ne. Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen kiyaye irin wannan. Malama ta ce fatalinu ma'ahu wa tarhamuhu, za ta rinka tausaya masa tana jin ƙanshi. In ya kawo miki abu komin kashinsa, shi mai gida Allah ya saka da alkhairi, a lalle ka yi ƙoƙari a cikin wahalar da ake ciki. Amma wata mijinta ya kawo mata alewa mata jefe shi da shi. A cikin ɗaliban mu mata ba, ya kawo mata alewa ta jefe da shi, an ce maka ni tinkiya ne dan ci. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a matsayinki na mata musulma a kawo miki abu ki raina. Ba abin da yake lalata aure da wuri irin raina. Ko me ya kawo miki, in ma zai ce miki yau ban samu ba, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankali. Shekara nawa yana miki? Ya ɗauki ɗawainiyanki, ya ɗauki ɗawainiyan ‘ya'yanki, ya ɗauki ɗawainiyan ƙannanki, ya ɗauki ɗawainiyan iyayenki. Ana iya samun haka. Da ga miji sai ya ɗauki ɗawainiyan ma da bayi kan shi saboda a zauna lafiya. Amma duk da wannan baki tausaya masa, baki jin kansa. Matan sahabban manzon Allah, Allah ba ya yabe su wallahi saboda tausaya mazajen su ne. Mu duba mu ga Aisha, Allah shi ƙara mata yadda. Ta ce mukan yi wata 2 mu shiga na uku ma ba kunna wuta a gidan manzon Allah ba. Yanzu a mata mu ne ya ce a ni ba dan iya ba, kullun cikin abu ɗaya, kullun babu babu. To matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna haƙuri da manzon Allah, wanda sun fiki a duniyan da lahiran. Aka tambayi Aisha me kuke ci, tace baƙaƙe guda biyu. A ce me baƙaƙe guda biyu? Tace ruwa da dabino. Kamar a lafiya ne ki sha ya zaki ki sha ruwa ki kwanta ki haƙura. To amma da samu duk irin wannan rashin haƙurin Yana gurin matan musulmi, tana nan tana zaune a gida, ka ɗauki ɗawainiyanta, har ruwa sai ka saya, amma ga abokan zama kuna ji kuna gani suna wucewa suna yin itace. Ke kin taɓa ba ki gatari kika je ice? Amma sai rashin haƙuri da rashin sanin ya kamata. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma yana daga cikin mafiya yawa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin cewa kuka zama 'yan wuta saboda rainako da butulcewa miji. Miji zai ɗauki ɗawainiyanki shekara da shekaru, amma idan ya zo ya ga ce, a ai ka san mu wanda ta kai dama an faɗa mu ko ta mai masan da take kawo muku a total. Duk irin wa'annan maganganun sherin zurƙage aka samu mata suna irin wannan kuskure ne, kuma wai saboda ta fusata maka rai, kai kuma kana ganin tun da safe ka je baka ma kare. Wallahi wani baya karyawa sai ya kawo abincin gidan shi, saboda hankalinsa ya kwanta sai ya kawo ma iyalan shi. Amma duk da wannan a gurinki a samu rashin haƙuri, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ranar alkiyama ki je ki ce ma Allah me. Don haka yana ga cikin siffar mace ta gari shine ta rinka tausaya mijinta, tana tausasa mishi, wata du'uhu ila alkhair, sannan kullun tana kuma kiransa zuwa ga aikata alkhairi, wata nasiha, sannan tana masa nasiha, wata qumu ala rahati, sannan kuma tana tsayuwa ga aikata duk abin da zai faranta rai ma wannan miji din. Fala taghlizu lahu fil kitab, sannan ba za ta rinka kausasa masa magana ba, ba za ta rinka faɗa masa magana mai zafi ba, ba za ta rinka masa karin magana ba. Shi da ta faɗi magana upside down, ta faɗi magana saɓanin abin da take nufi. In ka ji suna karin magana, to ana yi da mai gidan ne. Wannan shi kan zakaran ba a san amfanin shi ba sai dai cara. Eh, wai bayi da amfani sai dai cara. Kai sai kai tsammanin ba da kai ake ba, amma da kai ake yi. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma sun iya karin magana daban-daban. Don haka duk mace da take irin wannan karin magana, in dai ta da mai gidanta ne bai yafe mata ba, to ranar tashi alkiyama sai ta tare da abin da ta faɗa ma Allah subhanahu wataala. Malama ta ce wala tarfa'u sautaha alaihi, in yana magana ba za ta ɗaga murya ba, ballantana kuma suna faɗa, ballantana kuma faɗa har waje, ballantana kuma ki ɗauki sirrin mai gidanki kina kaiwa ma ƙawayenki a anguwa, bai samu hali ya kawo miki abin da aka saba kawowa kullum ba, sai ta zaga anguwa gaba ɗaya ta su toza ta mijinta. Sai kukan kun ji daɗi, mai gidanku yana kawo muku abinci har da nama, muka rabon mu ma da a sa mana miya a nama an fi shekara. To wace ki faɗi? Kina tozarta mijinki ne, kuma kina tozarta kanki, kuma tozarcin da ya dawo kanki. Domin in tsautsayi ya zo aka rabu da ke, ya rabu da ke, to ba kowa ba ne dai ya dai aure ki, saboda ke ba mai rufin asiri ba ne. Ya kamata mu rinka fahimtar wannan, ku rinka koya ma ƴaƴayenku irin wa'annan ɗabi'u din wajen rufin asiri da sanin kiman wa'inda suke ƙarƙashin su ne mazajensu. Sai malama ta ce wahiya baratun bi zawjiha, sai dai ta mai biyayya wa mijinta ne, ta kuna mu'inatin lahu alal khair, da kasance tana taimaka masa wajen alkhairi. In lokacin makaranta yayi, maza yi ƙoƙari ki shirya yara su tafi, kuma ki tabbatar da sun je makarantan. In ba su zuwa makarantan, malamin ya baki labari, ya aiko a baki labari, ko kuma kina da labari, ko wata ta faɗa miki, to ki iya bakin ƙoƙari mai gida na dawowa ki faɗa masa. Kar ki munafunce shi, kar kin san yaron ki ɓarawo ne ki rufa masa asiri a gurin mai gida bai sani ba. Don da dama yara sukan fara lalacewa, iyayensu mata sun sani, ba su faɗa wa masu gidan, sai abin ya fi ƙarfinsu sannan ya zo su faɗa wa mai gida. A lokacin kuma ɗaukan mataki ɗin ba zai yi a lokacin da ya dace ba. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. In kin yaka kin cutar da kanki, ba kin cutar da mai gida ba ne. Sannan kuma ki ringa iya bakin ƙoƙari wajen faɗa ma wa'innan yaran, shi mai gidan nan ba shi ne ya ɗauki nauyin ku tun kuna ciki, babanku shi ya sha wahala da ku tun kuna ciki, Har lokacin da aka aibe ku, ya biya muku kuɗin makaranta har kuka yi gama sakandare, kuka yi university, ya kamata ku tausaya mishi, ku rinka taimaka mishi. Yanzu tsufa ya zo mishi, amma kash, a yau mafiya yawa matanmu, in kaga kun aifu da su, kun aifu manyan yaya, to za su iya bakin ko su tattare yayan, su tattare yayan, kasance su kaɗai suke taimaka musu. Musamman ma a ce in kana da wata mata ɗin bayan uwar gidanka, bayan matan da ka aura daga fari, in ba wani ikon Allah ba, wallahi in ba wani ikon Allah ba, sai ta raba ka da 'ya'yanka. Kana ji kana gani, kana ji kana gani, ɗanka ya gaba da kai. Eh, saboda in dai taimaka ba, ce an ka taimaka masa ma dai ba mu wancan ɗakin ne. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Kuma wannan matsalan mafiya yawa ana samu a gurin tsofaffin mata. Mafiya yawa an karɓar tsofaffin makirai, to tsofaffin mata ba irin makirci da lungunan makirci wanda ba sani ba. Su haɗa ka da 'ya'yanka, ku yi gaba da 'ya'yanka, wai saboda 'ya'yan ma za ta yi maka alfaharin nata ne, kai ban da kai. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. To mace ta gari wannan ba ɗabi'unta ba ne. Sai malama take cewa yajidu rahatan wa tumanina inda shi miji dai samu sanyi in yana gurinta, dai samu nutsuwa. Wallahi akwai mijin da bayi ma buƙatun yi awa ɗaya tare da matan shi, awa ɗaya bai buƙatun yi, ba zai dawo gida ba sai ta yi bacci. Zai fita ba ta yi ba, domin duk abin da ya bata sai ta raina. Baka san magi yayi tsada ba ne, kullum na ₦300, kullum na kaza na kaza, baka san kaza ba ne. Ba yanda zai iya bata ta ce ta gode, ba zai taɓa samun sanyi tare da ita ba, babu nutsuwa tare da ita. Sai ka ga wani ma yana abin da bai dace ba. Ba taɓa ba mu labarin wani ba, ya je gidansa ne, ya samu mata sun cika gidansa, ba matar za ta aihu. Ta ku dakata, bari in je in zo da kaza. Ce a malam, idan haka ba zai yiwu ba, kawai mu za mu ɗauke ta mu kai ta asibiti. Wallahi ihramin sa da yake ratayawa da ya aje, wallahi hijabi ya ɗauka ya rataya kansa ya waje. Eh, saboda tsabaragen fitina. Wallahi akwai mutumin da na gan shi buta ne wallahi a hannun shi da takalmi. Wallahi shiga masallaci ya je butan da takalmin bayan yayi alola, saboda tsabaragen wuta irin da gida. Kuma ke mai wannan ɗabi'un, ki yi tsammanin da ki shiga aljanna? Ke mai wannan ɗabi'un, miji ya kawo ki raina, ki gaggai maganganun da bai dace ba. Ya kamata mu iya bakin ƙoƙari a matsayin ku na matan musulmi ku gyara wannan. Muna faɗa muku dai ba a matsayin tozarci ba, a'a, a matsayin domin a gudu tare a tsira tare. In kin ƙi ji, to ranar tashi alƙiyama ko ba ki gani ba. Malama ta ce idza nazara ilaiha sarratu, in ya kalle ta za ta faranta masa rai. Waye a cikin mu idan ya kalli matarsa dai ta faranta masa rai? Wallahi sai yan daidai ku. Wa'innan matsalolin mata din ya shiga kowane gida, wallahi sai dai gida ɗan kaɗan. Kowane gida ya shiga, kowa yana haƙuri ne da matansa, kowa yana haƙuri ne da matansa. Saboda in kana neman mata a karkatattu, to mafiya yawa matan Hausa da Fulani, matan Hausawa da Fulani. Ya ka ce mata ta yi ta ƙi, ta tsaya a guri ta ƙi tsayuwa. Wannan kuma ba ƙaramin kuskure ba ne. Kaga rayuwar yana tashi, su matan suna rashin mutunci, ƴaƴan da kuka haifa da su, su ma suna rashin mutunci, su je gidan mazaje su musu rashin mutunci. Sai za ka ga zaurawa, kowane gida akwai zaurawa, sai dai ɗan ɗaya. Kowane gida akwai zaurawa, saboda ta tashi ta ga mahaifiyanta ita ma tana yi wa mahaifinta, ita ma ta je gidan wani, ita ma ta yi. Shi kuma ba zai yi haƙuri yadda mahaifinta yake haƙuri ba, ya sako ta. Da ga ba a kai shekara 10 ba, wallahi wajen ta yi aure. Ba da kai shekara 10 da mijinta na fara ba, wallahi ta yi aure ya kai biyu, ya sake ta, iddanta ya ƙare, ta sake yin wani aure. A aurenta da fari zuwa aurarrakin da ta daga da yawa. Saboda me yasa? Saboda babu magana mai daɗi, ba maganan da ya kamata, ko maganin ki mara daɗi ba zai sa Allah subhanahu wataala ya ba mijinki arziki ba. Ki san da wannan abin da Allah ya hore masa shi dai kawo. To ashe abin da bai dacewa shine mai kiyi haƙuri.
In kin yi haƙuri, wa'innan 'ya'yan da kuke tare da su, to za su samu tarbiyya na gari, domin mafiya yawan yaro yana bin abin da mahaifiyarsa da ta faɗi. Sai sa da aka ga ko sallah ne mahaifiyarsa na yana yaro, to shi ma ya tashi dai yi sallah, in da ta yi sallah dai ɗauki hijabin yansa ya sa, saboda mai ya ga abin da mahaifiyarsa ke yi. To in kika kuma kitsa masa mummunan abu, to da wannan mummunan abin da ya tashi, musamman ma ce 'ya'ya mata. Ya ka mi iya bakin ƙoƙari wajen ɗabi'u na gari. Sai malama ta ce bi husna manzo da ya tsaye kyakkyawan ganinta. Wa ɗibi mahara, sannan kuma da jin daɗi wajen magananta, wa jamilu basmatiya, da kyakkyawan sake masa fuska da za ta yi. Wa in amara al'aru, in ya umarce ta za ta yi masa biyayya. Wa in gaba anha hafizatu fi nafsiha wa malihi wa waladihi, in kuma bayi nan za ta kiyaye masa kanta, ba za ta yadda su yi magana da wani ba, saboda ba mijinta ba ne, kowane ne kuwa. Sai da ko waya ne, biyalansa ki ɗaga waya ki kira wani wanda ba mijinki ba sai da izinin mijinki. Sannan wa malihi, za ta kiyaye masa dukiyan shi. In yana da kaji ne, to bayi nan da ta iya bakin ƙoƙari wa'annan kajin ba za su salwanta ba. In yana dabbobi ne, da ta iya bakin ƙoƙari wa'annan dabbobin ba za su tagayyara ba. In lokacin ba su abinci ya data ba su, in lokacin ba su ruwa ya data ba su, saboda dukiyan ba nashi shi kaɗai ba ne, da ita ne. Eh, amma da dama da ga matan babu ruwansu su da wannan. A da ce ni ba kaka wani ban maka kiwo ba ne. Mu duba mu ga irin wannan mummunan ɗabi'a din, sai yasa sai kaga mafiya yawan Bahaushe daga saurawa suna nan da yawa. Ya ɗauko zafin kansa a waje, ya je ya wuni bai samu ciniki ba, cefanen gidan ma ya karɓo bashi ne. Kin zo kin faɗa masa abin da bai dace ba, wallahi wani sai ce mu saki in ya kai iya yawan yashin duniya ya miki. Ki gaba ɗaya shi wanda ya zauna haka kawai. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a ce ke kullun da mai gidanki ba zaman lafiya. Wannan ba da ku zauna ku yi taɗin abin da ya kamata, ku yi shawarin abin da da ku ci gaba da ke da 'ya'yanku baki ɗaya ba, a sai dai kullum a cikin damuwa da ɓacin rai. Wannan ba ɗabi'an mumina ta gari ba ne, ki san da wannan. Sannan wa waladi, za ki kiya masa da 'ya'yansa. In kuna da 'ya mace ne, to ki san ina take shiga, ina take fita. Ba ko ina da ki aike ta ba. Wani aikan ma in da ki aike ta a wani gurin, wanda ke ki je da kanki, domin in ita ta je gurin to tarbiyyar da dai ɓaci. To sai ki kiyaye mata mutuncinta, ki kiyaye mutuncinki, ki kiyaye mutuncin mai gidanku, domin idan mutunci yarki ya lalace, to mutuncin mai gidanki ya lalace ne, mutuncin ki ke ma ya lalace ne, domin matsalan da ya dawo kanku ne baki ɗaya. Haka mu iya bakin ƙoƙari wajen kiyaye irin wa'annan abubuwa din. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi datar da mu akan abin da yake daidai. Sai da muka yi kuskure, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yabe mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بكيد فكده يا رب العالمين، يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا يا رب العالمين، يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.